Yawwa, saboda haka sai Profesa Makari ya ce tamama mislu ma ibn hakka al-a'yan wa nasab al-khayaliyya amamahum falam yajid ma yushabihu bihi mamduha hu ghayra mamduhi nafsu. Ka kalli nan gurin, baka fahimci nan gurin bane, shi yasa kake tunanin Makari ina cewa Shehu Ibrahim ya siffanta kansa. Ka ji fa abin da ya ce, falam yajid, shi shehu bai samu ma yusha bahu bihi mamduhahu, bai samu abin da zai kamanta duk halitta, ya rasa da me zai kamanta wannan abin yaban nasa. Gairul mamduhi, banda shi abin yaban. Ka gane wai kenan abin yaban manzon Allah. Gairul mamduhi nafsahu, banda shi abin yaban kansa, saboda san da yake wa annabi a halitta ya rasa wani abu da zai kamanta annabi da shi. Gairul mamduhi nafsahu, banda shi abin yaban kansa. Ka lura, ka ji haka gurin yake. Alhamdulillah. To nan gabar da baka fahimta ba, shi yasa kake tunanin da ya ka baitin ina nufin shi ne yake cewa to wa aiban fasalar da nema ɗazin kenan. Ara ina ganin ainihi idaniyan manzan Allah tushbihu ainihu, tana kama da ainihin annabin din ne jamalan, yanda dai na fassara ma ɗin nan ka cewa ya riga yana ashe prof ɗin ma ya riga ne karamarsa jamalan. Fa hal tulfi li Ahmad min sunna, za a samu wani ƙari ne wa annabi. Ka ji to shi maganar da yake wannan kalmar ta nan gurin, falam yajid ma yushabihi bihi mamduhahu, shi shehu bai samu abin da zai yabi zai kamanta wannan abin yaban nasa da shi ba. Gairil mamduhi nafsahu, banda abin yaban kansa shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya kawo, kaga prof yana nuna maka cewa nan gurin yanda na fassara ma haka yake. To falillahi alhamdu.
To, alhamdulillah. Ya isa saura. Na ji ka, na ji ka.
A'a.
Na fahimce ka, na fahimce ka, na fahimce ka, na fahimce ka. Abin nan jawabi na, abin nan jawabi na, ba za ka yi min ilzami ba, ba za ka lazumta ma abin da zan bayar masa. A'a, ka bar ni in bayani, jawabi fa zan yi.
Nan a karon kallon kuna ji, shehu yana cewa, prof yana cewa falam yajid ma yushabihu bihi mamduha. Shi shehu Ibrahim
Ma yushabihu ko ma yushabbihu?
Ma yushabbihu bihi.
Eh.
Amma gurin sun yi yawa, ma yushabbihu bihi mamduha. Shi shehu Ibrahim ya rasa da me zai kamanta abin yabansa manzon Allah. Gairal mamduhi nafsahu, in ba abin yaban kankin kansa ba. Sai yake cewa a ƙasan sai ka baitin wa aiban ara ainihi tushbihu ainihi, na ga ainihin annabi tana kama da ainihin sa jamala. To ba wani, ka gane?
To na fahimci wannan baitin, na yarda da wannan, na yarda da wannan baitin ɗaya kenan. Ko ba haka ba?
Ba haka yake.
To alhamdulillah.
Masha Allah.
To yanzu abin da ya rage, akwai abin da yake a cikin littafin na Jawahirul Ma'ani, duk da na ji malam ya ɗan yi bayani akan littafin Jawahirul Ma'ani ɗazu.
Alhamdulillah. Tun a farko Karmakalla.
Amma ba na tunanin wannan zai hana mu yin ishara zuwa ga abin da
kake so kai magana.
Yawwa, ko da dai lokaci ya ƙure.
Sai iya samun wani time ɗin karmakalla, ni sai wallahi za mu dinga samun lokaci.
Eh, ba matsala.
Ina son wanda za mu dinga zama mu magana.
Yawwa, ba matsala.
Ta yi wuni ban fahimta ba ko kai baka fahimta ba, sai a
Eh.